Batun sayen motocin alfarma na Remi Tinubu na tayar da ƙura a Najeriya. Kotu ta yankewa matar aure hukuncin kisa kan laifin bin maza a Iran. Matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki ga yara ta ƙaru da kashi 160 a Najeriya. Ƙasar Bolivia ta yanke hulɗa da Isra'ila a kan yaƙin Gaza. WHO ta yi maraba da matakin Masar na karɓar marasa lafiya daga Gaza. To a fagen wasanni kuma za ku ji cewar Osimhen na cikin 'yan takarar gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar Afirka na 2023. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da haka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. 'Yan Najeriya na ci gaba da nuna ɓacin rai da kwakwazo har a shafukan sada zumunta kan yunƙurin gwamnati na sayan sababbin motocin alfarma ga uwar gidan shugaban ƙasar Remi Tinubu. Suna kafa hujja da cewa a halin da ƙasar ke ciki na ƙuncin rayuwa da matsin tattalin arziki, bai dace da a kashe dukiyar al'umma wajen sayan motocin alfarma ga iyalin shugaban ƙasar ba. A ranar Litinin ne gwamnatin Najeriya ta amince da gabatar da wani ƙudurin kasafin kuɗi na cikon gibi da ya zarce naira tiriliyan 2.17 ga Majalisar Dokokin Najeriya. A cikin ƙudurin kasafin kuɗin, gwamnatin tarayya na da niyyar kashe naira biliyan 28 domin al'amuran gudanarwa a fadar shugaban ƙasa, inda za ta kashe sama da biliyan 2 wajen sayen motocin alfarma. Sai kuma wata naira biliyan 2.9 da za a kashe wajen sayen motocin gudanar da ayyukan fadar. Akwai kuma naira biliyan 4 na aikin gyare-gyaren gidan shugaban ƙasa. An kuma ware naira biliyan 2.5 na gyaran gidan mataimakinsa. Yayin da motocin da za a siya wa uwar gidan shugaban ƙasa za su laƙume naira biliyan 1.5. Kafofin yaɗa labarai a Iran sun ruwaito cewa kotu a birnin Tehran ta yankewa wata mata hukuncin kisa bayan kama ta da laifin cin amanar mijinta. Bayanai sun ce mutumin mai suna Farham ya gano cewa matar tasa tana hulɗa da wasu mazaje ne bayan ya sanya kyamarar tsaro ta CCTV a gidansa. Ma'auratan biyu dai sun kwashe shekara 10 a tare. Mutumin ya ce bayan sanya kyamarori a gidansa sai ya rinƙa ganin wasu maza suna shige da fice a gidansa lokacin da baya nan. A lokacin da aka tuhume ta, matar ta ce ta shiga halin neman maza ne saboda kaɗaici. Kuma bayanai sun nuna cewa takan gabatar da kanta ga mutane a matsayin mai horas da wasannin motsa jiki. Ɗaya daga cikin mazan da ta nema ya bayyana cewa bai ga wata alama da za ta nuna cewa ita matar aure ce ba. Kotun ta yankewa mutumin hukuncin bulala. To a nan kuma wata ƙungiya mai zaman kanta mai suna FHI 360 ta yi gargaɗi game da ƙaruwar matsalar ƙarancin abinci a tsakanin yara 'yan ƙasa da shekara 5 a arewa maso gabashin Najeriya. Ƙungiyar ta ba da rahoton cewa an samu tashin hankali sosai, inda yara 15,781 ke fama da rashin abinci mai gina jiki tsakanin watan Fabrairu da Satumba, wanda ya nuna kusan ƙaruwar kashi 160 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata.
An bayyana lamarin a matsayin mai tsanani, kuma ana buƙatar ƙarin tallafi cikin gaggawa don magance matsalolin lafiya da abinci mai gina jiki, musamman ga mata da yara a yankin. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce Najeriya ce ƙasa ta biyu a duniya wajen fuskantar matsalar rashin abinci mai gina jiki, musamman a yankin arewacin ƙasar. Yayin da kimanin yara miliyan 2 a Najeriya ke fama da matsalar rashin abinci mai gina jiki, kashi 20 cikin 100 ne kawai ke karɓar magani. Bayanai daga UNICEF sun kuma nuna cewa rashin abinci mai gina jiki na da matuƙar tasiri ga kashi 45 cikin 100 na mace-macen yara a Najeriya a tsakanin 'yan ƙasa. Ƙasar Bolivia ta zama ƙasar Latin Amurka ta farko da ta yanke hulɗar diflomasiyya da Isra'ila akan abin da ta bayyana da takalar faɗa da amfani da matakin soja na fin ƙarfi a Gaza. Ƙasar ta yi kiran a tsagaita wuta kuma ta ce za ta aika da kayan agaji zuwa zirin Gaza da aka yi wa ƙofar rago. Wani jami'in Isra'ila ya ce matakin tamkar ba da kai ne ga ta'addanci. Leo Hayat ya soki lamirin gwamnatin Bolivia da alaƙanta kanta da ƙungiyar Hamas ta 'yan ta'adda. Mataimakin ministan harkokin wajen Bolivia Freddy Mamani ya ce gwamnati ta yanke shawarar katse alaƙar ne don nuna ƙin amincewa da kuma yin Allah wadai da matakin amfani da ƙarfin soja na fin ƙarfi da takalar faɗa a zirin Gaza. Ya ƙara da cewa ƙasarsu na son kawo ƙarshen ƙofar ragon da Isra'ila ta yi wa Gaza da hana shigar da abinci da ruwa da kuma sauran muhimman kayan buƙatun rayuwa. To a wata mai kama da wannan kuma, shugaban hukumar lafiya ta duniya Dr. Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi maraba da yarjejeniyar jigilar mutanen da suka samu munanan raunuka daga Gaza zuwa Masar. A cikin wani saƙon da ya wallafa a shafukan sada zumunta, ya ambato ci gaba da haɗin gwiwa da ma'aikatar lafiya ta Masar da kuma ci gaba da ba da taimako tare da jaddada buƙatar gaggauta ƙaruwar agajin jinya zuwa Gaza. Tedros ya kuma jaddada muhimmancin kare asibitoci daga harin bama-bamai da kuma amfani da. To yanzu kuma sai fagen wasanni. Ɗan wasan Najeriya Victor Osimhen yana cikin 'yan takara 30 da za a fitar a gwarzon ɗan ƙwallon ƙafar Afirka na kakar 2022 da 2023. Mai taka leda a Italiya shine kan gaba da a yawancin ƙwallaye a Napoli a gasar Serie A a kakar da ta wuce mai 26 a raga. Haka kuma shine na ɗaya a yawancin ƙwallaye a wasannin neman shiga gasar cin kofin Afirka mai ƙwallo 10 a raga, har da hutun da ya ci a wasa ɗaya. Taurarin tawagar Morocco da ta taka rawar gani a gasar kofin duniya a Qatar a 2022 da suka zama na farko da suka kai dab da ƙarshe na cin 'yan takara. Cikinsu har da mai tsaron raga Yassine Bono da Achraf Hakimi da Sofyan Amrabat da Hakimi Ziyech da kuma Youssef En Nesyri. Sadio Mane na Senegal da Mohamed Salah na Masar, waɗanda suka lashe kyautar sau biyu, su ma suna cikin 'yan takara. Walid Regragui, wanda ya ja ragamar Morocco, yana cikin 'yan takarar koci 10 da ba kamar sa a 2023. To sai mu ce Allah ya baiwa mai rabo sa'a, labaran kenan. A madadin jami'in da ya yi hidimar tace muku labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Idan na shirya na karanto, Ashir Lol na goma ruwan ɓaure nake cewa da ku mu kwana lafiya.